Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Sarki Mazuwan ya dube ta da ƙananan idanunsa, ya taka a hankali ya matsa zuwa wajen da take, ya tsuguna ya kamo gashin kanta, ya cizge sumarta, ya ce mata, ba irinmu ake wa barazana ba, duk duniya babu daula mai girma da ɗaukaka kamar tawa. Babu wani sarki da ya kai ni ƙarfin iko da isa da kuma faɗin ƙasa. Ya saukar da ajiyar zuciya yana kallon dakaru. Kafin ya gama kallon su, Hasma ta yi ta zara takwabin da ke jikin kubensa a jikin damtsen Sarki Mazuwan. Ta yi wani irin ihu na nuna tsantsar jarumta, ta ture shi ya faɗi can gefe guda, ta kai masa wani sara cikin gwaninta da zummar tsarge shi gida biyu. Amma cikin tsananin zafin nama ya janye jikinsa, duk da haka sai da ta ɗan yanke masa rabin kunne, jini ya zuba ƙasa. Dakaru da suke wajen suka zara makamansu, aka tsaya carko-carko ana kallon juna. Sarki Mazuwan ya shafi wajen da ta sare shi, ya ji rabin kunnensa ya fita. Nan take ya saki wata ƙara ta fusatar rai da ƙunar zuciya, ya dubi dakarunsa ya daka musu tsawa. Kafin ka ce wani abu, tuni sun yi ɗauki kanta, ta yi ɗauki ita ma kansu kafin takwabinta ya haɗu da su. Walƙiya da ƙara mai tsanani suka cika wajen. Kasuwar yaƙi ta dawo sabuwa. Kafin ka ce wani abu, tuni har ta ƙarar da dakarun da suke gabanta. Ta yi wuf ta kai wa Sham ɗauki. Tana zuwa ta sare sarƙoƙin da suke jikinsa, ta ɗora shi a kan wani ingarman doki. Lokaci guda ta yi masa ƙaimi suka nausa cikin daji a guje kamar fitar kibiya daga kwari. Ganin haka ya sa Sarki Mazuwan ya daka wa dakarunsa tsawa da zumar su bi bayansu su kamo su. Amma sun makara domin tuni Hasma ta yi nisa a cikin daji. Haka suka yi ta yawon neman ta, amma ba su samu ikon ganin ta ba. Suka koma cikin tsananin fargaba na tunanin abin da za su faɗa wa Sarki Mazuwan saboda sun san halinsa na baƙin zalunci. Haka suka koma suka same shi yana tsaye a ƙofar shiga birnin Hindu, fuskarsa ta yi baƙi kamar an sassaƙo daga itace. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, tunda suke ba su taɓa ganin fushi irin na yau a fuskar Sarki Mazuwan ba. Hakan ya sa tun daga nan suka soma fargabar abin da zai faru. Ina fatan kun saro min kawunansu sannan kuka dawo. Suka yi shiru suna kallon juna, ganin haka ya sa ya zara takwabi cikin fushi ya yi kansu da sara da suka, sai da ya ga babu ko ɗaya da yake numfashi a cikinsu, sannan ya kwarara wani uban ihu da ilahirin birnin Hindu sai da ya amsa. Ya yi saurin komawa cikin birnin, ransa a matuƙar ɓace. Yana shiga cikin gidan sarautar a lokacin da bokan shi ya bayyana a gare shi. Sarki Mazuwan ya tsaya yana kallonsa cikin tsananin ɓacin rai. Tun da saran da tsafaffiyar takwabinka aka yi maka, ka kuma san duk abin da aka sara da ita ya yake kasancewa. Ya shiru yana nazarin fuskarsa sannan ya ci gaba da magana. Babu shakka ya zama dole ka sa sarkin yaƙi da mayaƙa su bi su a baya zuwa birnin Nur. Yanzu suna dab da shiga cikin wani ƙauye da ake kira da Yaɗama. Shi wannan ƙauyen yana ƙarƙashin ikon Sarki Nur. Kuma babu shakka idan suka ƙarasa birnin Nur, to sarkin lambu na ƙasar Nur zai mallaki tsafaffiyar takwabinka. Idan kuma ya mallaka, zai iya cin ka da yaƙi ya rusa birnin nan. Sanin kanka ne, tun tsawon zamani akwai gagarumar gaba a tsakaninku da sarkin lambu, kuma babu abin da yake fargaba a game da kai sai wannan tsafaffiyar takwabin. Idan har ya mallake ta, to ƙasar Hindu tana cikin wani hali na ƙunci da tashin hankali, kuma mulkinka yana gab da zuwa ƙarshe. Wannan maganar da boka ya faɗa masa ba ƙaramin ɗaga masa hankali ta yi ba. Menene mafita? Boka ya kalli yankakken kunnen Sarki Mazuwan ya yi murmushi sannan ya ce masa, rashin sani ya fi dare duhu, shi yasa suka yaƙi wannan macen. Don lokacin ina cikin halwata ta tsafi kuma babu ikon na tashi, amma da na hana ku yin wannan fafatawa saboda tana da wani sirri da babu wanda yake da ikon cin nasara a kanta idan ya yaƙe ta. Ita kaɗai da kake gani za ta iya ƙarar da dakarun birnin Hindu.
Ta kuma rushe duka ganuwar garin. Wannan matar da kake ganinta macen sihiri ce. Wani boka da ya shahara a duniyar bokanci shine ya ƙirƙire ta. Kana tsammanin mutum ce kamar mu? A'a, ba haka ba ne. Wannan maganar ta boka ba ƙaramin ɗaura kan Sarki Mazwan ta yi ba. Kamar yaya macen sihiri? Wannan macen da kake gani, kamar yadda na so ma faɗa maka kuma ka ganta kyakkyawar gaske, mata ce ta wani mashahurin boka wanda ya haddace kalaman sirrikan tsafi guda miliyan 100. Duk duniya babu boka kamar sa. Yana da mace guda ɗaya wacce duk duniya babu abin da yake so sama da ita. Sun ɗauki tsawon lokaci suna soyayya. Kwatsam sai aka wayi gari matar tashi ta kamu da ciwon ajali har ta mutu. Ya wanzu tsawon lokaci yana kukan baƙin ciki. Haka ya wanzu tsawon lokaci ba ci ba sha saboda baƙin ciki da begen matarsa. Kullum yana zaune a gefen kushewarta. Yana kallon kushewar cikin tsananin bege na soyayya da ƙaunarta. Haka ya wanzu tsawon lokaci yana zaune a gefen kabarinta. Bayan shekara 3 yana cikin wannan halin na zama a gefen kushewar. Duk ya bi ya lalace, ya rame, ya ƙanjame, ya koma kamar ba mutum ba, saboda idan ka gan shi sai ya baka tsoro. A ranar da ya cika shekara 3 yana wannan zama, sai tashi daga wajen kabarin nata. A wannan lokacin sulusainin dare ya soma shiga. Kai tsaye ya shiga cikin ɗakin tsafinsa ya zauna a kan buzun tsafi. Zuwa wani lokaci sannan ya tashi daga wajen da yake ya soma ɗauko wasu robobi masu kama da ƙirgi yana haɗa su waje ɗaya. Bayan sa'a 6 sai gashi ya harhaɗa gaɓɓai na ɗan adam. Ya ci gaba da haɗa roba sashe zuwa sashe kafin wani lokaci ya haɗa surar matar shi da wannan roba. Bayan ya kammala ya zuba mata idanu yana kallonta. Sak matar shi babu abin da ya raba su kamar an tsaga kara. Sai dai wannan ba ta motsi kuma ta roba ce aka haɗa. Ba ta da jini, ba ta da ƙashi, haka kuma shi ma ya san ba shi da ikon busa mata rai ta tashi ta yi motsi. A zaman da ya yi a gefen kushewar ta matarsa yana cikin halwa ne na son gano yadda zai busa wannan sunduƙin rai, amma har shekara 3 bai gano ba. Abin da ya gano a cikin halwarsa, duk abin da yake so ba zai samu ba. Mafita ɗaya ce, idan yana so ta motsa sai dai ya samo wata budurwar macen aljanu ya saka ta a cikin jikin robar mai siffar matarsa sai ta riƙa motsawa. Wannan abin da ya gani shi yasa ya zauna yin halwar tsafi har sai da ya nemo budurwar aljana mafi kyau a cikin yankin aljanu ya kamo ta ya sa ta a cikin butar tsafi. Ya ɗauki butar tsafin ya sa a jikin wannan gangar jikin roba. Da wannan ya tashi gangar jikin ya zama tana iya motsi, tana iya tafiya, tana iya magana. Ganin wannan nasarar da ya samu ya sa ya ɗauki sirrin tsafi 900,000 ya saka a jikin jikinta, ya kuma saka mata ƙarfin sadaukai 1000, ya saka mata hikima da balaga ta magana. Sannan ita ce irinta ta farko da wani boka a duniya ya ƙirƙira kuma mafi hatsari a duniya. Duk lokacin da ya so ita kaɗai yake turawa wani gari ta je ta yaƙi duk girman daular da ya ga dama. Haka kuma idan ta saka dakaru a gaba ba ta gajiya. Tana iya yin shekara guda tana yaƙin ba ta gaji ba. Tunda ita ba ta ci ba ta sha ba ta da wani aiki sai yin biyayya ga boka. Idan aka koma fannin tsafi, idan tana faɗar kalaman tsafi sai kai tsammanin duk duniya babu kamar ta. Hatta wannan zamanin banda ni babu wanda ya kai ta sanin sirrin bokanci. Wannan fafatawar da kuka yi don na baiwa ƙasar nan kariya na tsafi shi yasa ba ta yaƙe ku ba, ta yi galaba a kanku ba. Amma ba don haka ba da ko shakka babu, da ka ga azaba irin wacce ba ka taɓa ganin irinta ba. Sarki Mazwan ya yi shiru yana kallonsa. Boka Marmasi ya saukar da ajiyar zuciya ya ƙara da cewa da shi.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.